أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 13 ga watan Jumada Athani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 1 miladiya shekara ta 2022. A bayan ɗan hutun da muka je, a yau kuma cikin iko a yarda Allah mun sake dawo karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram. In ba ku manta ba, muna cikin littafi wanda ke magana game da cinikayya, a nau'uka da dama na cinikayya wa'anda musulunci ya yarda da su da wanda kuma musulunci ya haramta, saboda dalilai, ko dai dalilai na zamba, dalilai ƙila na rashin tabbaci, dalilai na ƙila abin da za a ciniki da shi ba haramun ne, ko dalili na abin da za a ciniki da shi ba na wanda zai saida ba ne. Wannan suna cikin dalilan da ke sa a haramta ciniki. A karatunmu na da ya gabata mun yi karatu a cikin sulhu. Mun ji generally sulhu, Allah maɗaukakin sarki yana son sulhu. Sulhu na mu'amala ne, sulhu na cinikayya ne tsakanin juna, to da kuma na komai da ka sani duka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa sulhu khair, sulhu ai sulhu shi ya zama alkhairi. To yau kuma za mu shiga babi wanda ke magana ga alhawala. Wannan hawala wato juyar da kuɗi daga wani wuri zuwa wani wuri. Muna kiran shi yanzu kamar da ake cewa transfer ta banki. Yana ba da abubuwa da dama, yana ɗauka wannan transfer ta banki ka wa mutum a transfer daga wannan banki zuwa wannan banki, ko daga ainihin bankin a nan Abuja shi karɓa a Lagos, ko kuma irin ma har wannan transfer ɗin da ake abin nan ta kuɗi, irin wannan duka yana shigowa ƙarƙashin wannan na POS da ake da sauransu. Za mu ga a hadisi nan wanda malamai akan shi suka kawo hujja da kuma maganganu na a ƙungiyoyi ko kuma kwamiti na malamai na duniya suka yi magana akan wannan transfer ta kuɗi. Shi wannan al'amarin na transfer ga ainihin shi kamar da wasu malamai suka tafi cewa sauƙi ne aka wa mutane, duk da cewa abin da ake so ga al'amarin kuɗi ba ni in baka, yadan biyadan, yadan biyadin, hannu da hannu. In kana son na canji ne ko na abin nan na wasu kuɗi ne, yadin biyadin. An shiga 10,000 na naira, ba ni makwahinsu equivalent nasu na dala, hannu da hannu, babu jinkiri. Amma ita wannan transfer ɗin akwai inda za ta zamo ba jinkiri ba ne, akwai kuma inda za ta zamo a jinkiri ne. Kun gane ko jama'a ko? To duk wannan dai za mu ga ruksa ta shari'a Da ta yi magana akan abin nan cika shi wannan abin ga shi wannan transfer ɗin. Cikin dalilin da yasa shari'a ta halatta ta da kuma fa'ida ta shine sauƙaƙa mu'amala tsakanin mutane. A wani lokaci ko da akwai mahazur, abin da shari'a take ɗan taka tsantsan da shi, to idan ya zama hatsarin shi baya da yawa, sannan buƙatar shi akwai ta, to shari'a tana ɗaga ƙafa ga wannan abu, sai ta sa abin nan abubuwa, sharuɗɗa da control yadda za a iya control domin kada a zalunci da mai saye da duka two parties inda suka engage a cikin wannan business. Yanzu idan muka duba ciniki na salami, wanda zaka ba mutum kuɗi in advance ya je ya siyo wani abu tare da siffanta wannan abin. Ai kun ga a principle na shari'a tashin farko bai halatta ba irin wannan cinikin, saboda abin da ake so ciniki shine gashi kaga abin nan, wannan handset ɗin ka gan shi Samsung ne, ga ƙirar shekarar shi, ga yadda yake, duka description nashi ka sani, ka san how many gig da mi da sauransu. Haka ake so gashi gabanka. Amma cinikin da ya zama na garari, na rudi, wanda baka san shi ba, ka a ce maka akwai wani handset ana ce mai Samsung, bai ma fito ba, kaza kaza, to wannan akwai garar ciki. To amma sai shari'a ta ɗaga ƙafa kaɗan domin kada a ƙuƙunta ma jama'a, amma an ka sa sharuɗɗa. In za ka ba mutum kuɗin salami za ka ba shi, amma sai an sharaɗin abin nan da ka ce za a siffanta shi kamar yana fuskar, yana gabanka. Kun gane ko? Handset ne a ƙera kaza, shekara kaza, yana da gig kaza, kyamarar shi tana da kaza, sannan baƙi kake so ba fari ba, sannan gilas ɗin shi kaza. Duka wannan kai kan kamar yana gabanka, wanda idan aka zo abin da zai zartar da cinikin nan a yi shi ya tabbata idan aka kawo ma shine duk abubuwan sharuɗan da aka saka ya zama kaga lalle sun cika. In ba su cika, in guda abu bai cika ba, kana da damar walwala ciniki sai in ka yadda. Yanzu idan ka ba da siffa ta mota, aka ce ka je mota ga da za ka yi mota kaza, Honda Accord 2018 mai abin ga V6, kala kaza, maroon color, mina ne da sauransu, tafin glass, gashi gashi. An ka kawo ma ita, ko da aka kawo ma ita sai ba a kawo maroon color ba, sai aka kawo black. Wannan yana cikin sharaɗin da kuka yi. In ka ga dama ka karɓi wannan mota, in ka ga dama kana walwalar cinikin na a biya ka kuɗinka. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wannan yana cikin abubuwan da shari'a ta ɗaga ƙafa domin sauƙi, saboda a samu sauƙaƙe ma mutane. Wannan cikin abin yana yiwuwa bashi ne, kamar da za mu ga wani sahabi zai karɓi kuɗi nan a ce ka je ka karɓa wajen wani kaza a rubuta maka. To don haka yana sauƙaƙe ma a mutum bashi. Ƙila mutum ne bai da kuɗi a nan. Kun gane ko jama'a? Kamar da kasa ake abin ga na transfer ko irin abin ga da ake da suke subsaja suke kiran shi, irin abin da ake da yanzu ina ganin an bayyana shi na irin 'yan kasuwa su tura kuɗi sai a ba su wata takarda sai su tafi da ita, ba su da account can wancan gari, ƙila Kwatano ko mis. Idan sun je sai su nuna wannan takarda a ba su kuɗi. Kun gane ko? Yanzu ina ganin transfer ake yi yanzu Kwatano da abin ga duka akwai irin su UBA Bank ko, ba sai an yi wannan hatsarin ba. Da takarda ce za ka riƙa ka sa ka ɓoye ta ko cikin hularka ko cikin mi, in ka je ka nuna banki su baka. Kun gane ko jama'a ko? Domin kada ka ɗauki kuɗi saboda hatsarin da yake tattare da kuɗi. To duka wannan ya halatta, duk da cewa principle na shari'a shine kuɗi ba a son a samu abin da ya shafi jinkiri, saboda kuɗi suna cikin abubuwan da suke yawan canzawa. Yanzu za a iya samun idan aka samu wani ɗan delay, kuɗinka su yi ƙasa, su depreciating ko su yi appreciating. Dan shi ne ka gani ko a ƙasashe Irin cikin monetary policy ɗin da ake bi, ana kula ƙwarai da ɗauka kuɗi ka tafi da su, domin matsalar da ake samu ta money laundering ne, zan kuɗi su canza nan. Da yawa wanda suke irin wannan za ka ga nan da nan sun zama masu kuɗi, saboda irin wannan ɗan bambancin da ake samu na canji tsakanin abin ga note ɗin wannan ƙasa da wani wannan ƙasa, sai a sa wani currency tsakiya, sai mutum ka gani kawai yana ta cin riba babu kama hannun yaro. Yanzu misali a ƙasar Sudan, yanzu da mutum zai ɗauki kuɗi nan dala ya canza ta da kuɗin naira, ya ɗauke su da cash ɗinsu ya shiga jirgi, in ya canza su can ba ƙaramar riba zai ci ba. Kun gane ko? Saboda exchange rate ɗin ba daidai yake ba, ba ɗaya yake da abin nan ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ba ƙaramar riba zai ci ba. Haka in ya canza da kuɗin su ya karɓi naira da wanda suke can, ba ƙaramar riba zai ci ba. Amma inda kuɗin sun zo ne ta exchange rate da ake abin nan tsakanin ƙasa da ƙasa, kaga wannan mahaukaciyar riba ba za a ci ta ba, don saboda suna kula da abubuwan da suke faruwa. To don shi ne ko a musulunci ba a yadda a ɗaga ƙafa a ba da dogon delay ga abin da ya shafi kuɗi, saboda nan da nan suke canzawa, nan da nan za a cuci wani ɓangare, wanda musulunci ba la darara wala dirara. To don haka wannan transfer ta banki ta halatta a yi ta. Hadisi ya zo cewa Abdullahi ibn Zubair, Abdullah bin Zubair, ɗaya daga cikin manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kasance sai ya karɓi kuɗi ga wani ɗan kasuwa a garin Makka, sai ya rubuta ma ɗan kasuwar takarda da signature ɗin shi cewa in ya je Iraki akwai ɗan uwan shi sunan shi Mus'ab yana Iraki. Zai ce in ka je wajen Mus'ab sai ka karɓi abin nan, ka karɓi kuɗi wajen shi. Kun gane ko? Dukkansu sun amfana da juna. Shi Abdullahi bin Zubair ya amfana da kuɗi, yanzu ba sai wancan ya tafi Iraki ya yi watanni baya kasuwanci ya dawo. Kun gane ko jama'a? A yanzu zai karɓi kuɗi ya yi amfani da su. Shi ma wannan ɗan kasuwar kuɗin shi sun tsira. Na farko, da wahala ɗauka kuɗi, musamman irin kuɗin da ba irin wannan abin ga note ne ba. Kun gane ko? Na zinari ne da azurfa. Ya karɓi wannan kuɗi, kun ga akwai hatsari ko 'yan fashi ko ɓacewa da kuma ma nauyi ɗin. Kawai sai ya je can, ga takarda da signature ɗin ɗan uwan shi Abdullahi bin Zubair, Mus'ab bani kuɗi kaza abin nan. Kun gane ko? In ka duba a nan, na farko ba lalle ba ne kuɗin da ya karɓa nan, irin nau'i na currency ɗin da ya karɓa nan, in ya zo can su zai karɓa. Kun ga abin da ya shigo ko? Abin ga canji ya shigo. Sannan na biyu, an samu jinkiri wanda yake Makka, kun ga ko da jirgi za a hau akwai delay. To don haka, amma saboda buƙatar wannan aka yadda da sauƙi da shari'a ta sauƙaƙa. Kun ga tun lokacin sahabbai. Don haka abin da banki ke ba da, ka saka kuɗinka a baka check. Mun gane ko? Check yana hannunka, duk lokacin da ka ga dama ka fidda kuɗinka. Ka saka kuɗinka nan Abuja, sai ka je abin ga Lagos da check ɗinka, ka rubuta check ka karɓi kuɗi. Mun gane ko? To duka wannan yana cikin hawala. Wannan majma'ul abin nan fiqh na OIC ya wanda malamai ne na duniya aka tara, waɗanda da kuma professionals wanda suka san harkar kuɗi, abin ga zakakuran bankers wanda suka san economy, wanda suke da haske na addini, za a zauna A gabatar da takardu, bayan haka a malamai su duba abin da ya dace da shari'a su zartar. To sun zartar da wannan nau'i na transfer. Mun gane ko jama'a ko? Don haka transfer ta halitta based on ɗaya kafin ma mu je ko ina wannan hadisi na Abdullahi ibn Zubair. To sai mu karanta wannan hadisin ɗaya a cikin wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مطل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. متفق عليه. وفي رواية لأحمد: ومن أحيل فليحتل. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira, Allah shi kara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa matsalul ganiyyi zulmun, jinkirin biyan bashi ga mawadaci wanda ake bi bashi zalunci ne. Ana bin ka bashi, kana da abin da zaka biya bashin nan, ka ƙi biyan wanda ke bin ka bashi, ka yi ta jan hankalin shi sai kaza, ko yau ka bashi 10,000, bayan wata ɗaya ka bashi 20,000, kai kan daga nan ka fatattaka mashi kuɗi, ka a lalata mashi kuɗi, to wannan zalunci ne. Yana ɗaya daga cikin nau'i na zalunci wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale huƙuba shi, tun a nan Allah zai sakanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai laifuffuka guda biyu waɗanda Allah bai haƙurin su, bai barin azaba su, uqubar su, wai sai an zo gobe kiyama. Tun a nan sai Allah ya kwato hakkin su, ya fara wa mutum uquba, sannan gobe kiyama aje uwa uba. Na ɗaya zalunci da dukkan nau'ukan na zalunci. Na biyu saba ma iyaye. Shi kan wannan tun nan duniya sai mutum ya fara ganin sakamakon shi. To don haka jama'a, wajibi ne idan ana bin ka bashi, kai ko da kun yi yarjejeniya da mutum yana cikin kyautatawa, kun yi yarjejeniya ga bashi nan sai ƙarshen wata zan biya ka, ana kwana 10 sai Allah ya izo maka abin nan, wani abin nan. To bisa ga kyautatawa, ba a ce wajibi ba ne ka yi settling ɗin shi. Kun gane ko? To balle ma yanzu a'a, lokacin da ya kamata ka biya shi bashi yayi, amma kana jin ciyo kame, kana jin ciyo, kana jin ciyo kame ka abin nan ka biya shi, to haramun ne. Kun gane? Wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka juyar da mutum ga wadatacce, mutum ne yake bin ka bashi, mun gane ko? Sai ka juyar da shi kace to wani bani da kuɗin nan, amma ga wani, wani nan wai za kana bin shi bashi ko akwai abin nan wani abu tsakaninku, sai ka ce to na juyar da wannan bashin abin nan gare shi. To falyat ba shi wannan wanda ke bin bashin ya yi haƙuri ya yadda da transfer ɗin shi da an ka yi na wannan, kun gane ko, zuwa wani domin ya biya shi. Wanda ana samun ire-iren wannan abubuwan da dama. Ƙila ka zo ka kun zauna da mutum shekara da shekaru, rabuwa ta zo, ko da shi muna ba da misali na irin diplomat ɗin nan, kana bin mutum bashi, a sai ya zama bai da wannan kuɗin. Kun gane jama'a? To ba kuma zai bar ƙasa, sai juyar da kai zuwa ga wannan ce to ka karɓa hannun wani. Kun gane? To kada mutum ya yi ƙememe ya ce a'a shi bai yadda da wannan ba, a wallahi ba zai yadda ba, kaza kaza. Wannan yana cikin musamaha da shari'a take son a ko da yaushe ka riƙa kula, considering ɗin hali na ɗan uwanka.
Ka sassafta mashi, don saboda ita mu'amala a koda yaushe ana son sauƙi da rahama ciki. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi: rahimallahu imra'an, rahimallahu imra'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza qada wa samhan idza iqtada. Allah ya ji kan bawan da mai sauƙi ne idan zai sayi, bai cewa sai ya kai wanda zai sayan hajar shi ga bango. Sannan mai sauƙi ne idan zai saida, bai cewa sai ya ga cewa ya saida maka iyakar ƙarshen abin da za a yi saida wannan. Kun san akwai wanda suke haka, in gida ne ya ƙi saida mamma kowa sai ya ga lalle shine ƙololuwa, wanda ko ka saye shi kai babu wata riba da zaka ce an riga shine an ƙure price ɗin shi. Ba a son haka. Haka nan mai sauƙi idan zai ba da bashi, haka nan mai sauƙi wajen karɓar bashi. Don haka amma malamai sun kawo sharuɗa nan na abin da ke sa a wannan kabi. Na farko, wanda anka juyar da kai da shi, a tabbatar da cewa, dan shi ne Annabi ya ce male mawadaci. Idan mutum ya zo kana bin shi bashi, ya ce wani zai biya ka, shi ma wani ya yadda da zai biya. To in talaka ne, ko mu ce matsayaci, bai da kuɗi, to nan kan babu wani obligation na shari'a da ya wajabta ma dole sai ka yadda. Sai ka ce, wani kake nufi? Wala ban yadda da shi, ban yadda ba, ban yadda da wani zai biya ni ba, dan ban ga alamu ba. Kun gane ko? To amma yanzu haka ma shi ma mawadacin, yanzu mawadaci ne an ka juyar da kai da shi, amma kuma mawadacin ƙwanƙiro ne, eh, bai kwantuwa, tauri, shi ma kana da damar, kun gane ko? Kana da damar ka ce baka yadda ba. Har wa yau wanda an ka juyar da kai, ko da mawadaci ne kuma bai da abin nan, ya zama akwai dangantaka ta haihuwa, kila mahaifinka ne ko surukinka, har wa yau ka ga damar ka ce kai baka yadda ba. Ka ce shi surukinka zai biya ni, ban yadda ba. Kun gane? Surukin shi, shi wanda ke bin bashi. Kun gane? Ai ya kashe shi, dan ba zai zo ba. Ai ban zato ko surukin bariki zai karɓi kuɗin nan. Kun gane ko? In dai ya bashi, kila ko ya bashi din bai abin ga. Kun gane ko? Don haka a lalle ana duba wannan ya kasance mawadaci kuma wanda zai iya biya, yana da capacity na biya, sannan kuma babu wani dalili da zai hana abin nan ya zama ya kasa biya. Haka yau cikin wannan hadisi za mu ga inda aka ce a jinkirin biyan bashi zalunci ne. To haka shi ma vice versa, shi kuma wanda bai da ana son a sauƙaƙa mishi, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan mutum ya zama yana cikin tsanani, ka zo ana bin shi bashi, to ana son kai mashi dakaci, ka dakata mashi har zuwa ya samu sauƙi na wadata ya biya ka bashi. Kai dai kada ka riƙe ma mutum. Sannan shi kuma wanda ake biya idan bai da, ana son a sassafta mashi har Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa mashi wannan al'amari na bashi. Don haka mahallin shahid a wannan namu shine juyar da bashi, juyar da kuɗi daga wannan zuwa wannan. Mun ji hadisin Abdullahi bin Zubair da ɗan uwan shi a Mus'ab. Sannan mun ji wannan hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda cewa idan aka ce mutum ya karɓi kuɗi wajen wane da sharaɗi lalle an yadda, ya yi ƙoƙari domin ya sassafta abin nan. Je wajen wane ka karɓa, ya yadda da cewa za a abin nan, to shi kenan. Ka kace to ni ba shi ya ci kuɗi na ba, ko ni ba da kuɗi ba. A matuƙar wancan ya yadda cewa kuɗin suna hannu, zai biya, sannan bayan zai biya yana da hali na biya, sannan kuma babu wani nauyi da ke hana ma wanda ke bin bashi ya karɓi hakkin shi wajen wanda aka juyar da shi. Wannan kenan. To mun ji wannan hadisai guda biyu. To yanzu sai mu je na gaba, Shi kuma wannan babi yana magana akan lamuni. Jama'a, mun san lamuni ko? Lamuni. Lamuni a shari'a shine wannan abin da ake ce ma garanto. Kun gane? Lamuni shine mutum ake bi bashi, sai kai ka ce a bashin nan da ake bi, ake abin nan, na ɗauki lamunin gare shi, idan bai biya ba zan biya ka. Kun gane? Ko kuma a'a, kafin ma a karɓi bashin, ba bayan an karɓi shi an zo ya kasa biya, kafin a karɓi bashin ɗin ni na lamunce maka cewa zan biya idan bai samu biya ba. To a lamuni akwai matuƙar abin nan lada ƙwarai ga wanda ɗauka ma wani lamuni. Sannan shi kuma a lamuni bai nuna cewa kai da aka ɗauka ma lamuni shi kenan yanzu ba za ka biya ba, har yanzu bashi yana kanka ko da wancan ya biya. Kun gane ko? To don haka lamuni a shari'a yana cikin abubuwa waɗanda suka shigo wa sharuɗa na abin nan na ciniki, wanda ake ƙara mutum kamar da kasan jingina, ake ƙara tabbatar da al'amari na me ke suna na ciniki.
Garanto kenan.
Eh, garanto. Na'am. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Sayyidina Jabir, Allah shi ƙara yadda da shi, ƙala ya ce tuwaffiya rajulun minna, tuwaffiya rajulun minna, wata rana wani daga cikinmu ya rasu. Fagassalnahu, sai muka yi mishi wanka, wa hannatnahu, muka sanya mashi turare irin turaren da ake sawa ga mamaci. Wa kaffannahu, muka yi mashi likkafani. Summa ataina bihi ila rasulullah, summa ataina bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muka zo da shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faƙulna, muka ce, tusalli alaihi ya rasulullah, za ka yi sallah a kan shi. Fa khata khutta, sai annabi ya dan matsa gaba kusa ga gawat. Gane? Sun maƙala, annabi ya ce, a alaihi dain, ana bin shi bashi? Faƙulna, muka ce, dinarani, eh, ana bin shi bashi na dinari 2. Kamar nawa kenan jama'a? Wannan rubu dinar nawa ne nan? 25,000. So huɗu, kun ga 100,000, 200,000 ake bin shi. Ana bin shi dinari 2, 200,000. Annabi yana jin haka, fansarafa, sai ya juya. Fatahammalahuma Abu Qatada. Dama sun sa annabi sallallahu alaihi wasallam can a farkon musulunci in ana bin mutum bashi bai mishi sallah. Dan shi ne ana gama abin nan, sun san ana bin shi bashi, sai suka tambayi annabi, annabi zai mashi sallah din? Sai ya sake wannan tabbat dan shi ƙara tabbaci shin bashi yana yiwa annabi sallallahu alaihi wasallam already ya sani. Fatahammalahuma Abu Qatada, sayyidina Abu Qatada, wannan gwarzon jarumin, sai ya ce, ya Rasulullah, sai ya ce to ya ɗauki lamuni, ya ɗauki abin nan, shi zai biya, zai biya mashi. Fa atainahu, muka komo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muka zo mashi. Fa qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce, addinarani alayya. Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, haqqal garib, da gaske kai yanzu kai ne wanda ake bi bashi, ka yadda da wannan? Kun gani? Wa bari minhum al mayyit, sannan mamaci yanzu ya baranta da wa'annan. Qala, sai Abu Qatada ya ce, na'am, eh. Fa salla alaihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi sallah. Kun ji hadisi? Kuna jin wannan ko jama'a ko? To a Wannan hadisi, bayan mahallin shahid da aka kawo shi don wannan topic na garanto, akwai abubuwa da yawa da za mu amfana da su a cikin wannan hadisi. Na farko, a ta'azir. Abinda ake ce ma a ta'azir shine tsawatarwa. Saboda bala'i na bashi, annabi shi nuna tsawatarwa da mutum shi ƙoƙari in ana bin ka bashi maza maza ka biya, saboda hakki ne na dukiya, hakki ne abin nan. Annabi ya tsoratar. Don haka yanzu ana son ma a yi maka sallah, annabi fa sallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka yi hasarar sallan ma'aiki saboda wani bashi da ka karɓa, kaga ba ƙaramin hasara ba ce. Yanzu ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, ko babban liman na garin ku an ka ce ya ƙi maka sallah, ai kaga abin faɗe ne, abin da ba kai ba ko ƴan uwanka ba za su ji daɗi ba. Dan shi ne wanda bai sallah aka ce manyan mutane ma masu fifiko ba za su yi mashi sallah ba. Samu can ƴan uwan shi ƴan tasha su je su yi mashi sallah. To don haka ga shari'a ana son ya zama shugaba ya yi amfani da wani su mechanisms da wasu hikimomi da wasu dubara domin kiyaye hakki na jama'a da tsoratar da mutane akan wannan. Ku duba wanda yake da ana bin shi bashi fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kukunce ki a cikin kabarin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam rana da aka ce lokacin da Abu Qatada ya dawo bayan kwanaki ya ce ma Annabi ya biya wannan dinari ɗin guda biyu, 200,000 ɗin. Annabi ya ce to yanzu fatar shi ta yi sanyi. Kun gani? Haka bashi ba ƙaramin musiba ba ce. Amma kaga yanzu an ɗauki bashi ba komai ba, cikin bashin ake rayuwa, musamman wannan a abin nan tsari na tattalin arziki da Turawa suka kawo muna. Komi rayuwarka gaba ɗaya bashi take. In ka shiga wani kamfani, musamman banki, kana aiki, da wahala ka samu hita, don kullum cikin bashi. Mota da kake shiga bashi ce, gidan da kake ciki bashi ne, coat ɗin ma da zaka saka ka zo banki bashi ce, abinci yanzu har da abinci su shinkafa bashi. Don haka kai kan kana da baibaye da bashi, babu yadda za ka yi ka juya. Kun gani, ba a son bashi. Lallai bashi yana cikin abin da musulunci ke encouraging a ba mutane, yana ma cikin alternative na da shari'a ta hana riba sai ta kawo. Kuka duba bayan ayoyi na riba sai aka kawo aya ta magana bashi. Ana son ka ba mutane bashi, ka taimaka musu su ja jari. Dan shi musulunci bai ce ka ɗauki dukiyarka ba ka ba mutane dole kyauta. Wani kyauta za ka bashi, wani ba kama darajanta shi in ka bashi kyauta ba. Shi abin da yake so bashi yake son ka bashi, ka mutunta shi ka bashi bashi ya fi ka bashi kyauta. To ana son bashi. Aya wadda ta fi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani ita ce aya akan bashi. To amma kai kuma ka yi capitalizing on bashi. Na farko dai ka faifaye akan bashi. Sai yanzu da yawa yadda wannan tsari na economy ya kasance, wota kama ake gani ka ɗauki kuɗi zunzurutu ka je ka siya abin nan, sai dai a'a, bari ka ci bashi. Ina ba za ka abin nan ba. To ba a son bashi saboda yana da hatsari ƙwaran gaske, hakki ne na jama'a. Mun ga dai hadisi na farko wanda ya magana akan jinkirin biyan bashi, ya ce za annabi ya ce mi? Yace zalunci ne. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiwa wani sallah, sai da Abu Qatada ya ce ya Rasulullah, na ɗauki lamunin zambiya. Haka wai cikin wannan hadisi muna ganin cewa waton alwafa, kuna tare da mutum, idan ya mutu kada ya zama yana mutuwa shikenan daga nan alaƙa ta abin nan, babu wani abu da za ku yi mashi. In mutum ya mutu kwayi za a yi mashi. Ya mutu ya bar 'ya'ya, ya bar abin nan, ya bar mata, ya bar abin nan.
Ku da kuke tare da shi, zaune da shi, ku yi ruwa ku yi tsaki, ku ga cewa gwargwado an kiyaye mashi mutuncin shi. Wannan al'amarin da ya shafi kuɗin shi na gado, a ga an raba gadon nan, kuɗin shi na pension, an karɓar pension ɗin shi da gratuity duka. Ku yi tsaye, kada ku bar magada da rigima. Ku shigo ciki, a sa kwamiti taimaka mashi, custody na yaran shi, wa ya kamata a ba abin nan. Kada a bar kuɗi da abin nan, dukiyar yaran shi ga wani wanda ko da ɗan uwan shi ne, wanda shi ya kamata abin ana ga an ka bashi zai iya canye kuɗi. Ku yi tsaye ku ga cewa lalle ba a ba ƙanin shi ba, dan ƙanin shi ba shirayye ba ne yana cinye mishi kuɗi. Ba yanzu muka yi magana cewa yanzu idan aka ce ka karɓi bashi wajen wani ba, in bai da kuɗi ko matsaci ne, kada ka yadda. To haka shi ma ana son alwafa, wanda ake tare da shi ya rasu yana cikin kyautatawa da za a yi mashi. Akwai wani bawan Allah da ya rasu, yawa addinin hidima, wata jiha cikin jihohin wannan ƙasa kwanan nan. Wala idan ka ga yadda abokanin shi, ba su masu kuɗi ba ne, suka shirya gidauniya na ɗaukan nauyin yaren shi, masu dai ƙarfi, wane ce na ɗauki yaro guda, wane ce na ɗauki yaro guda. Sannan kaza an abin nan, wannan gidauniyar da an kai za a yi kaza, za a haɗa kuɗi, ƙila an haɗa miliyan 2, za a ba wani ya riƙa samun, Allah aƙalla suna samun kuɗin cefane kafin Allah ya tada wani daga cikin familin, cikin yaran shi. Wani ya taimaka ma ko shi ya auri matarka, ko ba taimako ba ne? Taimako ne. Mutane suka ɗauki wai mutum ya mutu matar shi wani shi aure ta kamar ƙiyayya ne. Taimako ne. The only thing, an zo lahira kawai tsakaninka da shi ne wani ya fi halin kirki. In ka fi shi zama mutumin kirki, shi kenan ya ɗauke maka mata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka wannan cewa wani yanzu mace ce mijinta zai mutu, abin nan, ta sake auren wani, an zo lahira ya za a yi? Annabi ya ce wa adda mata? Annabi ya ce wanda ya fi su kyakkyawan hali. Kun gane ko jama'a ko? Wanda ya fi su kyakkyawan, ko a duniya mace an ka bata zaɓi tsakanin abin nan, matar Tamimu Dari da an ka ɗauke shi aka dawo da shi, aljanu suka ɗauke shi, da an ka dawo, ko da aka dawo matar shi ta yi aure, ranar da za ta tare sai ga Tamimu ya dawo. Sai aka ba ta zaɓi. To suke zaɓi guda, tunda dai Allah ya sa ba tare da an tare shi kenan auren shi ya mutu. Da ya yi dukuli da shi sabon ango ya yi dukuli da shi kenan. Sai ta ce to gaskiya dai kan da tsohon zuma aka magani. Kuma me karin maganan nan da tura suke yi, ko kuma turawan Najeriya, na cewa mina ne, able you know mina ne? Eh, kwamma shi wanga da ta sani ta ɗauke shi. To don haka jama'a, kun ga nan kuma zuwa gaba in ta gama, matan shi sun ka gama idda, sai wani ya taimaka mashi ya auri matar shi. Wala taimako ne. A Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin abubuwan da Annabi ya ce ka auri mata wani. Kun gani? Saboda kaga alal aƙalla zaka cire mata wannan abin, ƙila yaran shi ma zaka haɗa su da yaranka. Sannan ko ba ta da yara da abin nan, cikin mutuncinka idan ka mutu matarka ta auri mutumin kirki, kada ta je ta faɗa wani hannu, za mu ce ai matar wane ce, kai ma baka so, ko ba haka ba, ta shiga wani hali, ko Allah tsare irin wannan hali, economic situation da ake ciki, ta faɗa cikin lalaci. Kaga duk wanda aure matarka ya taimaka ma ba ƙaramin taimakawa ba, ko ba haka ba? To duka yana cikin wannan hadisi, yana nuna mana wafa'i, waton wa mutum bayan ya mutu. Har wa yau a cikin wannan hadisi muna iya fahimtar cewa A wannan Abu Qatada, duk da a wancan lokaci ba lalle ne yana da abin gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya karɓi bashi da niyyar zai biya, wallahi Allah zai taimake shi ya biya. Inda ake samun matsala, mutum ko da yake karɓar bashi bai da niyyar biya, sai ya zama waɗannan kuɗin da ya karɓa sai ya zama ba su albarka ba, dama bai da niyyar biya, sai Allah shi bi shi da niyyar shi. Zai ganin wannan kuɗin gwamnati da wani ke karɓa, ko da yaka karɓar su bai da niyyar biya, sai zan shi ma ba su mishi amfani ba, kuma ya zo bashin ya yi ta tattaruwa. Haka kuɗin banki da yawa wasu za su karɓi kuɗin banki, musamman lokacin da ana cikin duhun kai, sai mutum ya ɗauka kuɗin banki kamar kuɗin gwamnati ne. Sai bayan shekara 30 kuɗi na nan na taruwa. Kawai su ce kana zaune gidanka har da jikoki, sai a ce wannan gidan, sai ka ji kawai an sa ga jarida, kuma duk inda aka je sai an sai da shi. Haka bashin banki. Don haka yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa a lallai a duk bashin da ake bin shi ya yi ƙoƙari iyakacin abin nan ya yi ƙoƙari ya biya. Sai mu je hadisi na gaba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه دين. Har wa yau hadisi Abu Hurairah, Allah shi ƙara mashi yarda, wancan wanda ya gabata na Jabir ne, kafin wannan ne na Abu Hurairah ko, yake cewa ya kasance ana zuwa da mutum wanda ya mutu, zai zama yana da bashi akan shi. Sai annabi fa yas'alu, sai annabi ya tabbaya, hal taraka lidainihi min qada, shin ya bar wani abin biya cikin asset ɗin da ya bari, kuɗin da ya bari suna biyan bashin shi? Fa in huddisa annahu taraka wafa'an salla alaihi. In aka ce eh lallai gwargwado dukiyar da ya bari za ta biya bashin da ake bin shi, shine min ba'd wasiyatin yusa biha aw dain. Wa illa, in ba haka ba, qala, annabi ce sallu ala sahibikum, kuwa dan uwanku sallah. Amma falan ma fataha Allahu alaihi alfutuha, lokacin da Allah ya sa aka yi conquering ɗin ƙasashe, aka samu futuhat, buɗin birane, suka shigo cikin musulunci. Kada ku manta, bayan an gama raba ganima akwai abin da ake ce mafai'i, wanda ake ba da khumusi. Kun gane ko? Alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Qala, annabi sai ya ce, in an ka ce baya da abin biyan bashi, bai bar abin da zai biya ba, kuma baya da, qala, annabi ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni ne na fi cincinta a matsayin shugaba ga muminai fiye da kansu. Ma'ana annabi daula ta musulunci, saboda a nan lokacin daula tana da kuɗi, sai a biya mushi cikin kuɗin hukuma. Kun gane ko jama'a? Saboda me? Ba wai dan shi ba kawai, na farko shi an taimaka mashi, sannan na biyu shi wanda yake ba da bashi, wanda ke bin shi bashi, shi ma an taimaka mashi. Dan idan mutane suka san in suka baka bashi, in yanzu ka zo ka faɗi kan mutu, to babu wanda zai kama abin nan biyan bashi. Da yawa jama'a mutane ba wai bashi a ba su ibada, amma ya za a yi bashi na fito, kuɗin na su fito. Wani yana son ya taimaka maka ka biya jari, amma in ka bashi ya ja jari na kuɗin nan suna fitowa, shine magana. To kaga idan ya zama akwai misali tabbaci, to wani hako yanzu ya zo ya faɗi ya mutu, akwai wani abin da za a biya. Don haka kaga a nan cikin wafa'i har wa yau idan mutum ya mutu, ashe idan an ka zo ana bin shi bashi, ƙila kun san makwabcin shi yana bin shi ƙila miliyan 5, ko da ya mutu yana bin shi miliyan 5. To cikin taimakon da za ku yi, ku taimaka ma shi wanda ya mutu da shi ma makwabcin da kuke tare da shi, me yasa ba za ku haɗa ƙwara-ƙwarar gidauniya ba, shi makwabcin alal aƙalla ku rage mashi? Da yanzu ya faɗi ya mutu, ba wai ta bashi ake ba, yanzu ɗiyan nashi ma gidan ma da yake ƙila gidan haya ne, bai iya biyan bashin nan. Shin ku bar wancan? Kun ga bisa ga adalci ba zuwa za ku yi ku ce mashi ya yafe ba fa. Dan wani lokaci ana kuskure a zo wai ya yafe ko bai ba. Ba a ce ma mutum ya yafe.
Wani akwai tsakanin abin nan. In ya buɗe baki ya ce ya yafe, to shi kenan. Kun gane ko jama'a? In bai abin nan ba, bashin kuma kun san miliyan 5 kila ga halin shi civil servant, a ce ya yafe miliyan 5, ba ku yi mashi adalci ba. Kun yi gidauniya, yau ga abin da kun ka tara miliyan 3, wane san akwai bashi tsakaninka da wani, da cikin taimakon da muka yi mun samu miliyan 3, ga su, a saura miliyan 2. Kun gane ko jama'a ko? Saura miliyan 2. Zai ya karɓa. In ya je na ai yafiya, sai ce to ai babu komi, Allah saka muku da alheri, gaskiya kun taimaka. Haka ya kamata. Kun gane ko jama'a ko? To in ma babu gwamnati, in akwai gwamnati. Don haka ita gwamnati, jiya jiya muke magana cikin karatunmu na safe cewa abubuwan da gwamnati ya kamata ta yi. Ai ita gwamnati an yi ta for public policy, don al'umma, ta gwamnatin ce, ta al'umma ce. Don haka duk abin da ya shafe su, duk abin da ya shafe su wanda yake cikin al'ada su ne, addinin su ne, to gwamnati ya kamata ta shigo ciki. Ba wai kawai abin da an ka gindaya ga takardu cewa su ne abin da za a wai wa al'umma ba. Ana saukowa wa individual. A yanzu ba akwai ƙasashen da ake ba individual waɗanda ba su da aiki, ake ba su kuɗi ba? Wannan ba individual ne ba? Bai aikin komi a bashi, saboda kuma wannan bashi da aka yi bitali fa samun security ne ga ita gwamnati. Saboda idan zaune gari banza suka yi yawa jama'a, ai ko ku ba za ku samu zaman lafiya ba. Don haka kada mutum ya yi ƙememe. Yanzu akwai garuruwa waɗanda da yawa irin yadda ake takura ma ma'aikata. Ban ce wai a ci gaba da barin ma'aikata suna abin nan, amma wani lokaci da a ba mutane kuɗi haka abin nan, ƙwamma alal aƙalla akwai kwaba ta cewa a ba su kuɗi. Yanzu irin ma'aikatan local government sun ba aiki suka yi ba. Shin ko na federal ɗin da ake cewa ana aiki, mutum nawa ke aiki? Eh, da yawa ma'aikatu 'yan tsiraru ne ke aiki, da darakta da can wani sakatare can, sai can ƙasa wani ƙarami wanda ya kwamfuta da yaran shi. Duk saura wani yadda ya zo ofis ɗin nan, da ya zo ofis ɗin nan haka zai tashi. Iyaka tebur, da ganin teburin shi kasan wallahi bai da aiki, da ganin yadda teburin shi ya koɗe ya abin da kasan bai da aiki. To alal aƙalla ana rage fatara. Ai wannan ba da abin nan. Don haka wani lokaci rage ma'aikatan baya cikin fa'ida ta abin nan. Ba ku samu musu aiki ba, ba ku yi creating ɗin hanyoyi ba, to ku bar su aka haka nan. Maimakon a ce an raba musu kuɗi yanzu, shin yanzu da kai kana jin mutuncinka, ka yi wanka, ka shafa mai, ka shafa turare, ka je kai da sunan aiki haki, ko da babu aiki kan teburinka, wata yayi a baka albashi. To Allah, me yafi muhimmanci da darajar taka a matsayinka na ɗan adam bisa ga a ɗauko kuɗi a ce ga su an baka kyauta, baka yi komi ba? Kuma kun da babu aikin nan, alal aƙalla wani lokaci dai za a ɗan samu wani abu, ku ɗan cika mana form ɗin nan dai inda ba a samu kuɗi, ko ba haka ba? Kun gane abin da nika nufi ko? Yanzu misali policy ɗin gwamnati na ba da wannan da kake cika form kawai duk wata sai ka ga 5,000 ko 20,000 ne cikin account ɗinka. No Allah, da wanda da a ba wa'annan kuɗin 20,000 duk wata ba su aikin komi, zaune, daga wani inuwa ta ƙare su je wata inuwa, da a ƙyale wancan wanda yake cikin aikata, a ƙyale shi ba a rage shi ba, a dawo ana baka 20,000 kana zaune, wannan ya fi daraja. To don haka amma sai ka ga wasu gwamnoni sun matsa abin nan aiki da abin nan, a ƙarshe a zo a rage su, su zo su yi ta'addaba ku suna ta abin nasu. Ku yi ƙoƙari ɗin ku samu musu aiki. In ma wani abu ne ma'aikatan gwamnati sun yi, ma'aikata sun abin nan, shin ga makarantun nan firamare, a yi transfer ɗin mutane zuwa abin nan makarantun ne. Jama'a, in dai ba Abuja ba, duk mahi yawan makarantun mu na secondary school da primary school ba su da isassun malamai. Me yasa ma'aikatan da suke wannan ma'aikatu ba a transfer ɗinsu a kawo su makarantun ne su karanta suwa?
In can sun yi yawa sun zama redundant, sai a kawo su nan su karantar. Ko ba haka ba? Bisa ga a ce wai a rage su kawai a abin nan. Abin da ya kamata mutane su duba. Don haka ashe nan muna magana ne akan cewa hukuma tana ɗaukan nauyi har kai ba ma wai abin har aure, har aure sai hukuma ta yi maka. Saboda abin da al'umma ce ke buƙata. Yanzu ga jawara sun yawa, babu abin nan. Ba su iya auren, ai musu aure. Ɗauki kuɗin hukuma abin nan matuƙa aza su akan hanya. Wani zai ce an abin gan individual. Don haka hukuma tana taimakon mutane collectively, sannan ana taimakon mutane a individually idan mutum aka ga yana akwai buƙata. Ba shine Sayyidina Umar yake cewa ba lokacin da ya ga wani tsoho ba Yahudi ya tsoho ya abin nan, ya ce ba mu yi maka adalci ba, mun ci more ka lokacin da kana matashi, yanzu ka tsufa, mu ya kamata mu biya ka. Wannan ba individual ne an ka taimaka mai? Eh? To faman tuwfiya, duk wanda ya mutu alaihi dainun, akwai bashi akan shi, fa alayya qada'uhu, biyan shi yana kaina. Muttafaqun alaihi. Wannan kenan. To jama'a, ki lokaci ya tafi, kuma akwai hadisi guda ko wanda shi ma akan lamuni yake, ya kamata mu karanta shi. Shi wancan ana ce mai lamuni, wannan kafala. Bambancin lamuni da kafala, shi lamuni shine in ka ɗauki ma mutum lamuni, a mutum ɗin nan in ka ɗauki lamunin mutum ya kasa biya, shi za ka kawo a hukuma ne. Mun gane ko jama'a? Kamar irin ko abin nan da ya shafi beli, ka ɗauki cewa yanzu ka ba shi miliyan 5, in bai biya ba zan biya ka, ko alal aƙalla ni zan kawo maka shi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. To amma shi irin wannan ba a yin shi ga mai da abin da ya shafi haddi. Mutum ne ya yi laifi, ka ɗauki belin shi ga abin da ya shafi haddi, wannan shine criminal abin ga cases a shari'a. Ba a ɗaukar lamuni ga zina, ba a ɗaukar lamuni ga ƙazafi, ba a ɗaukar duk wani abu wanda za a wa mutum haddi, ka ce to ka ɗauki lamunin shi. Kun gane ko? Pending kila a gama shari'a. In bai to in bai 21st ba, wa za a wa bulala? Kai da ba kai kai zina ba. Don haka a nan ba za a ba da lamunin shi ba, kamar da ake cewa. Kun ga aiko ga abin nan na me yake da suna, na common law ɗinmu, akwai certain cases wanda is not bailable. Eh? Ba a ba da belin su. Eh? Ka'ida ne. Yanzu idan mutum ya kashe mutum, bai kamata abin, saboda ai babu abin da ya kai mai rayuwar shi, kuma yana isa kowa a hatsari don shi ya tsira. To yanzu mutum ya kashe mutum, ya tabbatar da dai a gama dai shari'an nan duk a tafi a dawo kashe shi za a yi. Yanzu ya samu ya wani ya ɗauki belin shi, shi kuma yana Lagos, sai ya dawo duk wata ya zo Abuja a yi shari'ar kisa da shi. Na ba zai dawo ba. To ba a wa'annan ba za ka ɗauki lamunin su ba. Kun gane ko? Don shi ne wannan hadisi, wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, la kafalata, babu lamuni fi haddin ga haddi. Duk da cewa hadisin da'ifi ne, amma sauran principle na shari'a suna tabbatar da abin da hadisin ke tabbatar, kamar da malamai suka ce. Lalle Imam al-Baihaqi ya ce isnadin shi yana da rauni, bal munkari ne. Amma dai Hamid al-Faqi cikin talikin shi akan Bulugul Maram ya ce a duka asar ɗin da suka zo ire-iren wannan dukan su da'ifa ne. Gane ko? Amma dai sauran nasoshi na shari'a suna ƙarfafar da wannan hadisi na cewa ba a ba da kafala, lamuni, a baka lamunin mutum game da abin da ya shafi haddi. Kun gane ko? Mutum ne ya zina, yanzu ana kotu da shi.
To kayan abin nan, in gane ko jama'a, irin wannan mayan cases ɗin riƙe shi za a yi. In wani ya zo ya abin nan, ba za a yadda da wannan ba. Yanzu irin wannan cases ɗin da ake samun matsaloli a kama ɗan kidnapper, sai kaga wasu sun zo suna ta cewa a ba su abin nan, ko lokacin da ana harkar Boko Haram, wasu su zo su karɓi. Duk wannan ba a ba da belin, ba a ba da belin su jama'a. Allah ya sa mu dace. To ina ganin ya kamata mu dakata. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka gafarta muna, ka shafe cikin zukata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sani ko akwai na farko na correct magana yadda ya kamata a kira shi shine tsayawa. Eh, lalle shine wannan ad-daman. In kuka duba kalmar lamunin, Larabci ne ai daman. Bahaushe yana mai da kalmar dot la lamuni kamar da kaga Larabci, amma correct abin nan fassarar ta ko ma'anar ta a Hausa shine ka tsaya ma mutum. Ya muka kawo magana akwai daman, akwai kafala. Lamuni wannan wanda shine ka tsaya ma mutum shine muka ce na abin da ya shafi dukiya, abin nan abin shi ma. Ita kuma kafala ba na dukiya ba kawai, har na shi mutum, ka tsaya ma mutum. Mun gane bambancin su ko? Wannan na dukiya kawai, shi kuma kafala shine na ka tsaya ma mutum akan za ka iya kawo shi, amma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa banda haddi, banda abin da ya cincinci haddi. Kun gane ko jama'a ko? Amma in dan wani abin gan da ya zama abin ga kana iya tsaya mashi. Wannan kenan. Magana ta biyu, jazakallahu khair, ta magana kuɗi wanda zai zama tsakiya tsakanin wanda zai ansa, shin zai karɓi kuɗin agency nashi? Yanzu kamar irin banki da yake tsakiya, in gane, zai karɓi kuɗin abin ga agency nashi. Lallai malamai sun yi magana akan cewa ya halatta, wannan kuɗin agency ne na aikin da ya maka. Kun gane ko? Kamar da kasan in yanzu mutum zai ɗauki kuɗi, za ka aiki mutum da kuɗi daga nan zuwa Kaduna, sai ka ba shi kuɗin mota. Ila ma in zai kwana can, sai ka ba shi kuɗin kwana da sauran shi da kuɗin aikin shi, ko ba haka ba? Shi ma wannan ana ɗaukar shi matsayin kuɗin agency. An yi magana ko kwanan nan, abin nan baya bayan nan, magana POS da ta taso. Akwai wani daga cikin malamai, muna kyautata mashi zato, bai fahimci a yadda scenario ɗin yake ba, yadda abin yake na POS. Ya hito ƙwarai ya yi against ɗin cewa lalle riba ta shiga ciki. Sai dai magana POS, in ka ba mutum kuɗi, abin da ka ba mutum ya tura maka, amma ba ka karɓa ko sisi. Kun gane ko? Don riba ta shiga. To malamai da yawa sun yi magana, cikin akwai Dr. Bashir Ali da ni saurari magana shi cewa a'a, wannan aiki ne kawwa mutum, kamar da ka san kana aikin mutum, yanzu ga kuɗi, ka ɗebe kuɗi, wane ka je banki kaza ka tura min kuɗi. Haka kawai zai, in ya ga dama sai ya yi maka fi sabilillahi, ko ba haka ba? Ya shiga motar shi, ya sa mai ga motar shi, ya ɓata lokacin shi, ya je ya saka maka. In kuma bai ga dama ba, sai ya ce ya to ba ni kuɗin mota, ba ni kuɗin aikin da ni, ko ba haka ba? To don haka su ma masu POS ai zaman da suke kenan. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, an sauƙaƙe ma kamar da maimakon ka je banki ka kashe kuɗin ka, to ga hanya ai sauƙi da za ta yi maka. Don haka malamai ce ya halatta ka karɓi kuɗi, in kuma kawa mutum fi sabilillahi kuma ana son haka, amma kuɗin aikin ka za ka karɓe shi. Magana ta uku, wannan na magana cewa invoice discount bai halatta ba. Kun gane ko? Ehin, kuɗi ne da ruwa kamar da malamai suka ce. Don haka a nan based on abin da gani ga akwai salus nan da yake wasu abubuwa duk da muka karanta, saboda yadda abin gan suke na magana economy ne da advance abin gani ba mu kawo muku su, amma dai abin da ya fahimta akan magana da kai nan, gaskiya based on principle na shari'a bai halatta ba. Allah ya samu dace.
Kamar ina ne.
Eh.
Kamar bai'ul ina ne.
Bayul ina. Ka gani kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza bayatum idza raditum bil bay' Wa bayatun bil ina, in gani ko? Arsalallahu alaikum zillan. Kaga akwai ma hadisi akan wannan nau'i na ciniki na ina wanda bai halatta ba a shari'a. Irin wannan na a sai bashi da bashi a yi abin nan discount ɗin shi, ka gane, a rage kuɗi, a kai kuma ka je ka abin nan, ka je ka yi tabi. Wannan kenan. Amma shi kuma wannan a individual, amma shi kuma hukuma an yadda ta taimaka ma mutane. Kamar da muka ce ya halatta wanda ake bi bashi, kun gane ko jama'a ko? Wanda ake bi bashi a wani ya ɗoke mashi, ko kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu ana bin shi bashi na ɗoke mashi. Wannan zai taimaki mutane su riƙa taimaka ma junansu wajen abin nan. Eh, to ita ma hukuma ana son ya zama ta riƙa taimaka mutane idan mutane zama ba su iya biyan bashi. Yanzu kamar irin abin ga da ake yi na banki ɗin nan take ba mutane garanto. Kun gane ko? Kuɗinka ko kaɗan bai abin nan. In ka kai kuɗinka banki ka abin nan, to za su kana da tabbaci. Kun gane ko jama'a ko? Kun ga shi ne. To don haka kuɗinka suna safe. Kun ga wannan shi zai sa mutane su riƙa kai kuɗinsu su riƙa abin, kuma an taimaka ma shi wanda ya ba da kuɗin shi. In ya zama da banki ya ruguje shi kenan, kai ma ka ruguje, kaga rayuwar ba za ta yi ba. Kuma bittali in masu kuɗi suna rugujewa, ƙasar ce ma za ta ruguje.